Auren Dauda da Aisha ai auren kuɗi ne.
Na'am.
Eh, kuma in dai Dauda zai kulla alaka da Aisha, sai ya samu mahaukatan kuɗi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na ainihin Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda Malam Mubarak TRK yake gabatarwa. A kowane lokaci kun san muna kawo muku al'amura ingantattu inda yake sababbi ne na ilimi, musamman wanda suka shafi harkar taurarin ɗan adam. A yau muna cikin magana ne akan ainihin masu burjin sauro. In kuna bibiyan mu, mun yi na ɗaya, mun yi na biyu, mun yi na uku. To insha Allah wannan shine ainihin magana akan burjin sauro na huɗu. Ku ci gaba da bibiyan mu dangane da kujiyar da malam zai riƙa kawo ainihin irin ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi dangane da ainihin ilimin taurari. A akaramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allah ta'ala: wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Qala ta'ala aidan: tabaraka allazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. A baya mun yi bayani akan tun daga kan burujin sauro, shiga rana burujin sauro, yanayin tafiyan digiri ɗin da mu zo fuskokinsu, mu zo ɗabi'unsu, mu zo sana'o'i. To duka dai muna ta mun kamar yadda muka yi alkawari a wannan watan, za mu ta kawo bayanan tarihin rayuwar masu burjin sauro maza da mata har sai mun kai ƙarshe, sannan mu shiga wasu karatukan. Ko kuma idan ka ga mun yi wani karatun, to ba yana nuna mun daina ba ne, mun kusa kammalawa. Saboda haka, kamar yadda muka muku alƙawari a bidiyon baya da muka kawo sana'o'i, to yau za mu yi bayani ne akan kusurwoyin da kusurwa wanda ya kamata masu wannan burji su yi gini, su buɗe ofis, ko kuma su gina gida, ko kuma su buɗe kasuwanci, ko kuma su yi dai wata mu'amala ta gine-gine, ko su je neman kuɗi. Insha Allah dan samun buɗe da ɗaukaka. Masu wannan burji na sauro, mazansu da matansu, to lallai idan za su yi irin waɗannan gine-gine ko wajen zaman sa a ofis ma shi kansa, ko a gidansu kansa, ya zama da kujerarsu ga inda za ta kalla. To shine yanzu za mu faɗa. To sai ya zama ya kasance kudu. Eh, su fiye zama ɓangaren kudu duk idan za su zauna ko kuma su yi wani har addu'a ma. Yanzu nan in su zauna ta gefen kudu nan, yanzu sai ka musu jaba.
Allahu akbar kabira. Alhamdulillah.
Yawwa, sannan kuma idan gida ne ko ofishi ko wajen kasuwanci ya kasance ƙofansa na kallon yamma. Insha Allah, Allah zai kiyaye su daga dukkan sharri da kuma abin ƙi. Kuma za su samu ɗaukaka sosai. Yawwa, idan kuma za su je neman kuɗi, su je yankunan da suke da ruwa. Eh, insha Allah za su samu buɗe da ɗaukaka irin su Port Harcourt da Lagos da sauransu. Eh, dukkan wa'innan kun ga ƙasashen ai jihohin nan da muka kawo, kun ga suna kudu ne su ma.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, da kuma ɓangaren su kuma ɓangaren ma'adanai wanda za su nemi kuɗi da su, su ne kuma za su iya sana'ar zaiba. Eh, ƙwarai kuwa. Sana'ar zaiba ko sana'ar gwal da kuma noma da kiwo. Ko abubuwan da suke da maiƙo irin su manja, man ƙuli da makamantansu. Insha Allahu. Sannan za su iya aikin ɗamara irin su navy da police da immigration, musamman idan za su je yankin kudu su je su zauna. Shi ma Allah da za su samu buɗe da ɗaukaka. Sannan za su iya yin sana'ar filaye. Yawwa, sana'ar filaye da kuma sana'ar yashi da ƙasa da bulo da abin hawa da magunguna. Yawwa, da magunguna su ma duk za su iya yi. Da kuma kayan gina da irin kayan gina gida hakan nan. Shi ma za su iya sana'ansu. Da kuma sana'ar katako su ma za su iya yi. Yawwa, da sauransu. Yawwa, da kuma aikin gini da kuma sai da siminti Da tubali da turarurruka da abun da ya danganci zaman ofis, shi ma za su iya yin wannan sana'a wanda ya danganci zaman ofis. Ya sai ka ga a sana'a an buɗe ofishi wannan sana'a.
Dan wannan sana'ar.
Yawwa, idan kuma a gwamnatance ne, za ga ana ta samun promotion. In dai Allah ya taimake su fara zaman ofis, to sun haure.
Alhamdulillah.
Yawwa, in kuma sana'a ake, to ya ƙoƙari ya ƙirƙiri ofis nasa. To fa shi kenan. Yawwa, sai kuma koyarwa. Da sana'ar kwangila. Da dillanci, da aikin banki, da ɗinkin sutura, da sana'ar fentin gidaje. Yau ko sai da fentin ko kuma yin fenti ɗin. Yawwa, da sauransu. Da kuma haƙar ma'adanai. Shi ma zai samu ɗaukaka, za su samu ɗaukaka mazansu da matansu, dukkan wannan abubuwan da muke kawowa, maza da matan duk za su iya. Idan ba za ki iya da kanki ba, ki ba da jari a samu mai amana a ɗora a kai. Amma ba za ki gane mai amanan ba, za mu iya tantance miki wanda zai amana. Yawwa, da kuma haƙar rijiya da haƙar bohol. Eh, insha Allah shi ma za a samu buɗe. Sannan masu burjin Sauro, mazansu da matansu, suna da farin jini sosai.
Allahu.
Eh, Allah ya hore masu farin jini, sannan kuma mutane ne masu jin kai, wato masu, wato suna da wasu za ka ga wasu sai a dinga ganin suna da taurin kai. Ba sa jin shawara. To su mutane masu kafiya.
Subhanallah.
Eh, suna da kafiya akan ra'ayinsu. Sannan kuma mutane masu jin kai a cikin zuciya. Kuma ba su da girman kai.
Alhamdulillah.
Eh, sai dai suna da kafiya ne.
Eh, suna da izza.
Kawai wannan kafiyan da suke girman kai ne. Yawwa, sannan suna da risinawa ga na gaba da su. Sannan a daidai wannan lokaci yana da kyau masu burjin Sauro, mazansu da matansu, su dinga yawan yin istighfari da salatin Annabi. Ba ma su ba, kowa da kowa. Don Allah da za a ga ɗaukaka da alheri, tunda a wancan bidiyon mun ba da irin addu'o'in da ya kamata su yi a wannan watan da kuma wata na gaba. To in Allah ya yarda, a bidiyo na gaba za mu kawo kwasa-kwasai na karatu wanda yake masu wannan burji ya kamata su yi, mazansu da matansu, don samun buɗe da ɗaukaka. Hatta irin sunayen da ya kamata a sa ma yaro. Eh, dukkan muna badawa. Yaro an haife shi yau Juma'a, to ga irin sunan da ya kamata a sa mai duk wanda zai ɗaukaka a rayuwa. Dukkan muna fiddawa da yardar Allah. Sannan kuma masu wannan burji yana da kyau su yi zoben su na burji da tauraro da kuma irin na kadimai da muke yi. Idan dai an musu aikin zobe a wannan watan, za su samu ɗaukaka. Insha Allah.
To alhamdulillah. To Allah ya samu dace. Akramakallahu, saboda al'ada wannan shirin akwai wanda suke turo tambaya bayan shirin ka an gama bayanai irin wannan. A yau bayanan namu akwai wanda suka yi tambaya daga ainihin a jamhuriyar Chadi. Mai sunan shi ke cewa da Allah a mai bayani dangane da auren Dauda da kuma Aisha. Ya bayanin wannan auren yake?
Auren Dauda da Aisha ai auren kuɗi ne. Eh, kuma in dai Dauda zai kulla alaka da Aisha, sai ya samu mahaukatan kuɗi. Sai ya ɗaukaka saboda ita gidan kuɗinsa ce. Akwai kyakkyawan soyayya da alaƙa da kuma dukiya. Eh, da kuma arziki a cikin auren. Insha Allah.
To masha Allah.
Duk da ma dai a to na dai shiru.
Allah ya gafarta bala.
Insha Allah.
To alhamdulillah, mai tambaya ta gaba ya ce da Allah yana sunanta Amira. Ta ce daga ita ko 'yar Kaduna ce. Tana bayani, tana so a yi mata bayani dangane da auren Ahmad da kuma Khadija.
Eh, to alhamdulillah, duk Ahmad ɗin da ya auri Khadija, in Allah ya so ya yarda, sai ya samu ɗaukaka da buɗi. Idan ɗan kasuwa ne, zai tara mahaukatan kuɗi. Za a yi manyan huɗoɗi na kasuwa. Za a zama babban dila a buɗe rumfuna. In malami ne, za ka ga cewa ya tara mabiya. In mawaƙi ne ko celebrity, shi ma za ka ga ya tara ɗumbin alherai da mabiya. Da ɗaukaka. Duk abin da aka ƙulla sai ya tabbata da alheri.
Alhamdulillah.
Eh, abun akwai dai ba a cewa Sai dai kawai a ɗanya, sai dai sai an kai hankali nesa saboda bin ra'ayi.
Allahu akbar.
Za ta dinga so dole sai ya bi ra'ayinta.
Allah sarki. To Allah ya sa mu dace.
Ko shi ya kafe ya ce dole abu nasa. To amma dai an aka yi haƙuri, babu dai abin da za a rasa wannan aure.
Alhamdulillah.
Gaskiya.
To Allah ya sa mu dace.
Yawwa, shawaran dai da za mu ba Ahmad, in ma Ahmad ɗin ya gane, ya auri Khadija, ya ƙaro da Khadija.
Na'am.
Eh.
To Allah ya sa mu dace.
Sosai, saboda kafin ya samu kaman Khadija aiki.
Na'am. Alhamdulillah.
Eh, lallai kam.
To masu kallon mu, duka duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri. Kamar yadda kuka ji, malam ya riga ya yi bayani dangane da irin ilimin da Allah Subhanahu wata'ala ya bashi ɓangaren ainihin taurari, musamman ma yadda ake ba wa mutane abun kyauta. Don haka daga masu buƙatar ƙarin bayani, musamman waɗanda suke wannan a ainihin burjin sauro, kun ji dama ta samu dangane da a wannan lokacin ya kamata a yi muku zobunan ku. Za ku iya magana ga malam ta WhatsApp ko ku kira kai tsaye dangane da a yi muku da ainihin bayanin yadda ake haɗa ainihin zobe, da kuma wanda ake na kadimi, da kuma wanda za a yi maka zobe na kariya, da wanda za a ma don buɗin kasuwanci. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan shiri. Abubakar Hussein Arama nake cewa wasalamu alaikum warahmatullah.